Yanzu kina cewa.
Yanzu na fara shirya tafiya, lokaci ya cika na tafiya gida kawai na.
نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتنا ACIT TV. إذا كنت جديد في هذه القناة اشتراكي بالقناة. Barka ku da zuwa tashar mu mai albarka ta ACIT TV, wato Algebra Center of Information Technology. Idan kai bako ne a wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana alamar like, subscribe, sannan ka danna mana like. Kada a manta a yi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da sauran kafafen yada zumunta. You are welcome to ACIT TV, Algebra Center of Information Technology. If you are new to our channel, please subscribe our channel, like and comment and share our video to your WhatsApp groups and other social media platforms. So inshallah, today we are going to continue in our English class, which we are going to discuss today on word and opposite. Word and opposite. الدرسنا اليوم يكون على word and opposite. Wato darasinmu ne zai magana ne akan kalima da mabiyarta. Misali, idan aka samu namiji za a samu mace, in aka samu a buɗe za a samu a rufe. Shine abin da za mu yi magana a kai. درسنا اليوم في الإنجليزي يكون على الكلمات والعكس. الكلمات والعكس. هيا فلنبدأ. Word.
Kawai kaya sawa suna bar ma wayan man tafi.
So as you can see, I'm writing on our screen. Here we have boy. The opposite of boy is girl. We have girl. We have bad. Okay, let's say good. We have good. And then the opposite of good is what? Bad. We have open. The opposite of open is what? Close. We have open, we have close. We have man. Then the opposite of man is what? Woman. Woman. Oh, sorry. Woman. We have, let's say, what again, what again, what again? Okay, let's say we have sweet. Then the opposite of sweet is what? Bitter. We have love. Then opposite of love is what? Cry. We have, let's say, go. Then Stop. So, أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتنا. So as we earlier said, our topic today is word and opposite. We are going to discuss on word and opposite. For example, in our first statement, we say boy. Boy, yaro, walad. Opposite ɗinsa wato aks ɗinsa shine girl. That is the opposite of boy is a girl. We have good. The opposite of good is bad. We have open. The opposite of open is close. We have man. The opposite of man is woman. Sweet. The opposite of sweet is bitter. Laugh. The opposite of laugh is cry. Go. The opposite of go is stop. So this is what we are saying. A yan uwa masu albarka, abinda muke magana a kai yau darasinmu shine kalima da mamadinta. Wato idan aka samu kalima, a samu kalma da take biyanta. Idan an sami kyau, za a samu rashin kyau. So kamar haka shine muke magana darasinmu na yau. Muka ce boy shine yaro, mamadin yaro shine mene? Yarinya. So sai muka ce girl, girl ita ce yarinya. Good, mun ce kyau, mamadin kyau shine mene? Bad. So sai kuma muka ce mene? Open, wato abin da aka buɗe, mamadin buɗewa shine mene? Close, shine rufewa. Muka ce namiji, man, mamadin man shine woman, ita ce mace. Sweet, zaƙi, mamadin zaƙi shine bitter, wato ɗaci. Laugh, dariya, mamadin dariya shine mene? Cry, kuka. Go, tafi, ma'anar go tafi, mamadinsa shine mene? Stop, tsaya. So yan uwa masu girma, wannan shine darasin mu na yau. So كما قلنا درسنا اليوم يكون على الكلمات والعكس. عندنا الكلمة boy ومعناها الولد، وعكس ال boy هو البنت، girl. عندنا الكلمة good يعني جميل، وعكسه يكون bad which is سيء. Open، كلمة open يعني افتح أو مفتوح، افتح أو مفتوح. والسيء والعكس هذه الكلمة ال open هو close يعني مغلوق. Man يعني الرجل، وعكس الرجل هي المرأة وهي woman. Sweet يعني الحلو، الشيء اللي كان اللذيذ، واللذيذ عكسه هو المر، هو bitter بالإنجليزي. والثاني laugh يعني الضحك، والعكس الضحك هو البكاء، هو cry. Go، كلمة اذهب، go اذهب، وعكسه هو stop يعني وقف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan abin da muka yi ya burge ku, da Allah ku yi mana subscribe, ku yi mana like, ku yi mana share, kuma ku yi comment. Mun gode da kasancewar ku a wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV. If what we are doing you are really appreciating, please subscribe our YouTube channel, like and share our videos for you to encourage us on what we are doing. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.